Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Ta yani duba nan, bi ta zaizai, tarƙa shi, ke kin san da akwai magana. Garin bi ta zaizai ɗaya ne daga cikin garinmu na 'yan uku masu abin mamaki. Sa cokali ɗaya a cikin madarar ki rabin kofi ke sha safe da yamma ki ga abin mamaki. Domin samun magungunan mu ku neme mu akan lambar waya kamar haka: 09167817243 ko 08100083349, ko ku nemi lambobin wayar abokan kasuwancinmu a garin Katsina 07030293964. A Potiskum ku nemi 07045555050. A Maiduguri kuma ku nemi 07032494999. A garin Nasarawa kuma ku neme mu akan lambar waya 08160368755. Sirrin tsirai ya fito ne daga taskar abokiyar hira. Da sarauniyar mata mai sirrin tsirai, ke ma sarauniya ce. Bismillahi Rahmanir Rahim. Uwar Sadiku, kashi na uku. Ta dago ta ƙarasa goge fuskarta tare da yin ajiyar zuciya. Ta ce, "A'a, ba mu wata magana ba. Shi so nawa ma ya taɓa yi min maganar yara, ai bai fi so a ƙirga ba. Kuma ni dama bani da niyyar tafiya da su gidan wani. A nan zan bar miki su in kin yarda. Tun da gashi anti uwani za ta dawo nan, kin ga za ta taya ki. In ya so ni sai na dinga zuwa ina duba ku, tunda iyayensu suna yi musu komai, kuma na san ba za su samu matsala da su ba. A ni kan ai dama zan fi kowa son ki bar min su su zauna a wajena. Amma idan kina son tafiya da su, ai sai ku yi magana da shi, ki ji me zai ce." A'a Hajiya, ba zan tafi da su ba fa. Sai dai ko daga baya idan na ga da hali, sai su koma can ɗin. Amma dai yanzu su yi zaman su. To hakan yayi. Suka ɗan taɓa hira, sannan Aisha ta fito ta shiga kicin don dafa masa abincin dare. Tabbas Yusuf baya yawan damuwa da yaranta. Wataƙila shi ɗin ba mai son yara ba ne. Headmaster da Musbahu da suka fara zuwa wajenta, a kullum cikin yi wa yaranta tsaraba suke. Amma shi babu abin da ya dame shi. Duk abin da ya kawo, to ita ya kawo wa. Har gara wancan hutun da za a koma first semester, ya kawo musu kyautar robobin ruwa da jakunkuna na makaranta masu kyau da tsada. Amma bayan wannan, ba za ta iya tuna wani abu da ya haɗa shi da yara ba. Yana dai cewa ta gaishe su ko kuma idan ta fita da Farha, ya dinga janta da hira. Ita gaba ɗaya ma idan tana tunanin su Abdallah, ji take kamar kar ta yi wani auren. Ba ta sa rabuwa da su, kuma gani take kamar ba ta yi musu adalci ba. Ta jinjina kai ta kawar da wannan tunanin, dan ta tabbatar idan za ta ci gaba da lissafin irin wa'annan, to tana dab da fasa wannan auren. Ta san kuwa ba za su daidaita da Hajiya ba, har ma da Baffa idan hakan ta faru. Ta ƙarasa gaban kuka ta buɗe tukunya, ta zuba shinkafa da ta wanke, ta ci gaba da girkinta. Sati guda da yin wannan maganar, waliyan Yusuf suka kawo sadaki da kayan auren Aisha. Gidan Baffa suka kai tunda shi ne ubanta. Sadakinta ₦100,000 da kayan lefe da kuma wasu kaya da ake kaiwa na aure. Haka suka haɗa suka kai. Sun zo da sa ranarsu, suna so a biki sati 6. Lokacin zai kama bayan ƙaramar sallah da kwana 8. Shi kuma Baffa ya ce a yi masa haƙuri, a bar shi sati 9. Don haka aka tashi daga taro akan bayan sati 9 za a ɗaura auren Alhaji Yusuf Muhammad Bala da kuma Aisha Tukur Yawale. Bayan sun sallami baƙi, Baffa ya ce da yaya Abubakar idan an yi sallar isha, ya zo ya ɗauke shi su je su yi wa Hajiya bayani, kuma su kai mata kayan da kuɗin gaba ɗaya. Tana zaune a falo tana kallon TV tare da su Abdallah, wayarta ta yi ƙara. Tana duba ta ga Yusuf ne, don haka ta ɗauki wayar ta amsa ta kara a kunnenta, ta miƙe ta nufi ɗaki. Bayan sun gaisa sun ɗan taɓa hira, ya ce Baffa ya sa mana sati 9 fa. Ta ce, haka yaya Abubakar ya ce min. To ai yayi ko? Kin ga kafin nan na samu na ɗan gyara gidan, tunda kin ce kin fi son ki zauna gidanki ke daban. Eh gaskiya, sai ya fi daɗi, tunda ma ka ce gidan jikin gidanka ne, kaga ai duk muna waje ɗaya. Haka ne, sai dai zan fi son ku a gida ɗaya, amma duk da haka na haƙura, yadda kika ce haka za a yi.
Ga shi dai an ƙi sayar min da gidan, amma sun bani haya. Na ma biya na shekara 2. Ta yi murmushi, hakan ma ya yi ai. Suka gama hirarrakinsa suka ajiye waya. Sai bayan sallar isha ya Abubakar da Baffa suka shigo gidan. A falo Hajiya ta sauke su. Bayan sun gaisa Baffa ya ce, to alhamdulillah, an kawo kuɗin ‘yata. Kaya komai ya yi, alhamdulillah. Kuma mun ba su sati 9 zuwa lokacin an gama hidimar sallah. Ya zaro sababbin kuɗi daga aljihun babbar rigarsa ya miƙa Hajiya yana faɗin ga sadakinta na. Don haka idan sun zo auren kawai za a ɗaura. Kaya kuma suna can akwati 6, insha Allah gobe za a kawo. Hajiya ta karɓa da fara'ata. Masha Allah, Allah ya sa a yi da mu. Amin ya Allah. Ya Abubakar ya amsa. Baffa ya gyara murya ce, to yaranta fa, ina za a basu? Dan sai an san masa kafin a yi wa uwarsa aure. Hajiya ta ce, eh to, duk da dai bata ce min sun yi maganar yaran ba, amma dai ta ce min ba za ta tafi da su ba, a nan za ta bar min su. To babu laifi, Allah ya raya su ya musu albarka. Allah ya sa albarka a cikin auren. ‘Yan uwan ubansu ma suna ƙoƙari, don haka ma yaran ba su da wani maraici. Allah ya saka musu da alkhairi. Hajiya ta amsa da amin, suka yi sallama, Baffa da ya Abubakar suka kama hanya. Suna fita Hajiya ta miƙe ta leƙa ɗakin Aisha, tana kwance a kan gado yayin da Abdallah da Farha suke kwance a gefenta suna bacci. Ta ce, ki zo Aisha, ina ɗaki. Ta taso ta bi bayan Hajiya, suka shiga ɗakin kusan a lokaci guda, suka zauna a gefen gadon Hajiya. Hajiya ta miƙa mata kuɗi, ta ce, to ga sadakin ki nan da kuɗin aurenki. Gobe za a kawo kayan lefe insha Allah. Ta sunkuya da kai kawai, saboda kunya da kuma damuwa. Duk lokacin da aka zo wata gaba akan magana auren, sai ta ji kamar ta fasa. Amma ta san hakan za ta daure. Hajiya ta ci gaba. Dama biki shirin tafiya da yaranki ba ko? Baffa ne yake tambaya. Ta kalli Hajiya ta ce, eh, ai na gaya miki a nan zan bar su. Ba mu dai yi magana da shi ba, amma a nan zan bar miki su. To babu damuwa, Allah ya nuna mana. Saka ɗan taɓa hira, Aishan ta tashi ta koma nata ɗakin, zuciyarta cike da tunani kala-kala. Suna gama waya da Aisha sai kuma hankalinsa ya dawo kan uwar gidansa Zara'u. Duk da dai ita ma Aishan ya ji kamar bata cikin yanayi na walwala, amma dai kaf rigimar Aisha zuwa yanzu ya haddace ta, kuma ya iya da ita. Yadda za a ya gaya Zara'u zai yi aure shine matsala. Baya jin za ta bashi matsala, tunda wancan lokacin ma da ya ɗauko auren bata bashi wata matsala ba. Kawai dai ya san tana da kishi, kuma zuwa yanzu ta ƙara sakankancewa ba zai taɓa mata kishiya ba, tunda ya bar wacan magana. Dan yana ofis yake ta faman tunanin yadda za ta kaya, har ya dawo gida bai samu amsa ba. Haka ya shiga gidan, yara suka taso suka yi masa sannu da zuwa. Ya wuce ɗaki bayan ya amsa, inda ya tarar da ita tana kwance a kan gado. Bayan ta yi masa sannu da zuwa cikin kulawa, ta fito ta hau jera abinci akan dining. Har suka gama cin abinci da hirarrakinsu suka kwanta bacci, bai iya gaya mata ba. Don haka ma bayan an idar da sallah asuba, ya tsaya a masallaci ta roƙon Allah alkhairin da yake cikin auren, kuma ya roƙi Allah akan ya ba su haƙurin zama da juna. Sai da ya ɗauki tsawon lokaci yana addu'a sannan ya fito ya koma gidan. Ba wai tsoron Zara'u yake ba, amma dai yana son zaman lafiya da ita, don da ita ma yana son ta sosai. Ya san ta da kishi, kuma shi baya son auren nan ya zama dalilin da zai saka ta ta canza hali, tunda ita ɗin tana kulawa da shi sosai har ma da danginsa. Sai wajen ƙarfe 8:30 na safe ya gama shirin tafiya ofis. Ya fito a shirye, ya zauna a dining inda take jiransa su ci abinci. Daga ita sai shi a gidan, domin yara tuni direba ya kai su makaranta. Suna cin abincin suna hirarrakin su irin na mata da miji. Duk da dai ta kula kamar wani abin yana damunsa tun jiya. Jira take shi ya gaya mata kafin ita ta yi masa magana. Bayan sun gama cin abincin, ya miƙe ya dube ta, ya ce, idan kin gama ki zo ɗaki, ina jiranki. Da murmushinta ta amsa, to yallaɓai. Yana wucewa ta bi bayansa da kallo tana murmushi. Ta san akwai magana a bakinsa. Dama wannan lokacin take jira. Cikin sauri ta ɗaga kofin shayinta ta kurɓe, ta bi shi ɗakin. Da haka kusan a lokaci guda suka shiga. Kujerar mutum ɗaya da ke ɗakin ya zauna, don haka ta zauna a gefen gado tana fuskantarsa. Ta ƙara faɗaɗa murmushinta ta ce, gani yallaɓai, me na samu? Ka san Hausa sun ce idan ka ji kira samu ne. Ya yi wani ɗan gajeren murmushi ya taso ya dawo kusa da ita. Ya kama hannunta na dama ya riƙe yana shafawa yana duban fuskarta. Sai kai shiru na ɗan lokaci sannan ya dube ta ya ce, ƙanwa kika samu Zara. Aure zan yi insha Allah. Shi ne nake so na sanar da ke. Tana ta buɗe baki tana bin sa da kallo cike da mamaki. Ya sunkuya da kansa a hankali yayin da ta zara hannunta daga cikin nasa. Ta haɗiye wani malolo da ya tokare mata maƙogaro. Ta Tana ƙoƙarin tokare ƙwallo da take neman ƙwace mata, ta ce, "Aure kuma, Abban Sadiq?" Ya ɗaga kai alamar e, yana kallonta yana mata murmushi. Suka yi shiru na ɗan wani lokaci, da ya ji ba ta yi magana ba, ya ce, "Ai bazawara ce. Ko da yake mijin nata rasuwa ya bata da yara biyu ƙanana. Tana da hankali kuma sosai, ga ilimi, na san ba za ku samu matsala ba insha Allah." Ta yi murmushin yaƙe ta ce, "Allah ya sa, Allah ya tabbatar mana da alkhairi." Da sauri ya amsa da amin amin. Ya miƙe da sauri, don da dama so yake ya bar gidan, kafin ta saka shi a gaba da ƙorafi. Ya matsa gaban madubi ya ɗauki hularsa ya saka, yana leƙenta ta madubin. Ya ɗauki makullin motarsa ya juyo yana faɗin, "To sai na dawo? A dawo lafiya." Ta faɗi da murya ƙasa-ƙasa tana ƙoƙarin danne damuwa da ta shiga. Ya fice ya ja mata ƙofar ɗakin. Ta bi ƙofar da kallo tana takaici da mamaki. Ashe har yanzu bata wuce kishiya a wajen Yusuf ba? Ta yi zaton ma ba zai taɓa mata kishiya ba, da ta ga shekaru 6 sun shuɗe bai kuma kwaso magana auren ba. Ta yi zaton da malam ya ce mata ya ɗauke hankalinsa daga kan magana aure shi kenan. Hawayen da take tokarewa ya gangaro kan fuskarta. Ta sa hannu ta goge. Ta cije leɓe da ta tuno kalamansa. Tana da hankali sosai, ga ilimi. Lallai namiji. Wai yau ita Yusuf yake gaya zai auro mai hankali da ilimi. Ta miƙe kamar wadda aka tsikara ta fice daga ɗakin. Ta shiga ɗakinta ta turo ƙofa. Ta jingina a jikin ƙofa. Nan zuciyarta ta fara tuna mata rayuwarsa a baya. Lokacin da Yusuf ɗin bai yi kuɗi haka ba. Lokacin da albashinsa na wata da kyar yake kai su kwana 10. A lokacin haka za ta zauna da daɗi babu daɗi, amma duk ya manta. Ta fara kaiwa da kawowa tana tunanin mafita, don gaskiya ba ta son wannan auren nasa. Ta ina za ta fara zama da kishiya? Ta ƙarasa ta zauna a gefen gado ta kafa tagumi. Jima kaɗan ta miƙa hannu ta ɗauko wayarta daga kan durowa. Har ta lalubo lambar yaya Murja yayata za ta kira ta, sai kuma ta fasa ta riƙe wayar kawai. Kamata ya ta je gidan, duk da ta san ba lallai yaya Murja ta barta ta yi yadda take so ba, amma dai tana son ganin ta. Matsalar ta ɗaya, bata gaya Abban Sadiq za ta fita ba, dan da ta gaya masa zai ce Sale direba ya dawo ya kai ta. Nan ta yanke shawara sauri za ta yi ta je ta dawo, dan idan ta gaya masa ya san me za ta je yi. Gara kawai ta tafi, in ya so ta yi sauri ta dawo kawai. Nan da nan ta miƙe, ta sa hijabi ta ɗau jakarta da wayarta. Har ta zo falo ta tsaya, ta sa ƙaramar jakarta a cikin hijabin, ta mayar ta saki hijabinta. Ta rufe ƙofar falon ta nufi gate. Tana dab da fita, Bala mai gadi ya fito daga bayan gida inda yake ba fulawa ruwa. Yana ganin ta ya ƙaraso da gudu yana rage tsawo. "Hajiya, barka da fitowa." "Yau Malam Bala, na shiga nan gidan Umma Haidar, duk wanda ya zo nema na ka ce ai min waya sai na fito kawai." "To Hajiya, a dawo lafiya." Ta amsa ta wuce, Malam Bala ya mai da gate ya rufe. Sai da ta yi nisa da gidan sannan ta tsaya ta hau mota. Da yake shata ta ɗauka, kai tsaye aka wuce da ita har gidan yaya Murja. Bayan sun gaisa da mai gadin da ya buɗe mata ƙofa, ta wuce ta nufi cikin gidan. Shafa'atu ce a falon, wato abokiyar zaman yaya Murja, wadda suke kira da Anti Shafa. Tana zaune tana ba Arif abinci. Bayan ta yi mata sanda zuwa suka gaisa, kafin ma ta tambaye ta tace umman tana samanta. Nan da nan kuwa ta wuce sama, inda nan ne wajen yaya Murja ɗin, wadda ita ce uwar gida. A falo ta same ta a kwance akan doguwar kujera. Ta kunna TV tashar Zee World yayin da take ta faman duba-duba a wayarta. Ta shiga da sallama. Yaya Murja ta amsa sallamarta yayin da ta tashi zaune. Ta ƙarasa ta zauna kusa da ita. "Ikon Allah, daga ina haka babu notice? Ko wani wajen kika zo kika biyo?" Yaya Murjan ta tambaya tana mamaki. Ta ɗayin yaƙe ta ce, "A'a, nan dai kawai na zo yaya." Suka gaisa, yaya Murja ta tambayi lafiyar yara. Ta dubi Zara ta ce, "Lafiya kuwa? Na ga kamar da damuwa a fuskarki." Ta kawar da kai tana jijjiga kai. Ta sake dubanta suka haɗa ido. Ta ce, "Yaya, wai aure Abban Sadiq zai yi." Ta yi dariya tana tafa cinyar Zara. "Shi ne da kika wani birkice haka? To ai na ga ba yau ya fara magana aure ba ko? Ai kawai sai ki ce Allah ya bada sa'a, tunda ba ke zaki masa auren ba. Tsuntsun da ya ja ruwa ai shi ruwa kan doka." "Yaya, shekara mafi kusan 20 da aure. Dube tashi ƙara auren ba sai yanzu? Duk yadda nake tattalin shi amma shi ba zai raga min ba? Yana wani gaya min wai mai hankali ce sosai, mai ilimi, da yake ni ba ni da hankali." Murja ta yi dariya, ta ce, "To ke me bako a wajenki a cikin wannan abin da ya? Ai ki kwantar da hankalinki kawai, ki ce Allah ya bada sa'a. Domin idan kika ce zaki wata hayaniya ma, kanki zaki ɗora hawan jini. Ni ba gani ba? Me ta rage min? Rayuwarta take yi ina yin tawa. Ba ni ma da lokacinta. Ki ta addu'a kawai, tunda ko bai yi yanzu ba, nan gaba sai ya ƙara."
Ta kau da kai. Dama ta san haka yayin Murjan za ta ce, domin ita ɗin haƙurinta na daban ne. Ta san ba za ta samu mafita ba. Ta dai zo ne kawai saboda ta faɗa ta ji sanyi a ranta, tun da ganinta take kamar uwarta tun bayan rasuwar iyayensu. Ta gyara zamanta tana ƙoƙarin kawar da damuwar. Yaya Murja ta katse mata tunani. Idan dai namiji ne, babu yadda zaki da shi. Idan kika ce ba zai miki kishiya ba, to kanki zaki ɗora damuwa, dan sai yayi. Ki roƙi Allah ya haɗa ki da ta gari, wadda ba za ta cutar da ku ba gaba ɗaya. Haka ne yaya. Ta ɗan da cinyarta. Yauwa uwar Siddiƙu, ko kefa, bari na samo miki lemo ki kora. Kina sallah kina salati, babu macen da za ta baki tsoro. Har ta miƙe Zara ta riƙe ta. Ai ba shi kawai yaya, wallahi ko tambaya ban yi ba na fito saboda takaici. Ta miƙe kafin Murja ta zauna suka nufi ƙasa tare. Suka yi sallama tana sake bata haƙuri tare da mata alƙawarin gobe da yamma za ta zo gidan nata. Haka ta koma gida zuciyarta a jagule. Tabbas za ta yi duk yadda za ta yi ta ga an fasa auren nan. Idan hakan bai samu ba kuma, to ta fi so ta zama ita ce kan gida sai yadda ta tsara. Tana shiga gidan ta tarar da mai aikinta Jummai, wadda dama zuwa take tana tafiya idan ta gama aikinta. Don haka tare suka shiga cikin gidan. Jummai ta kama aikinta, ita kuma Zara'u ta haye ɗakinta wanda yake sama, ta rufo ƙofa. Tana shiga ta aje hijabinta da jakarta akan kujera, ta ƙarasa ta zauna a gefen gado ta kafa tagumi. Bata jima da zaman ba, ta miƙe ta lalubo wayarta a cikin jakarta. Ta koma ta zauna akan gadon ta shiga laliban lambar wayar Amina. Ƙawarta ce ta aminci, wadda za ta iya cewa a yanzu ba ta da ƙawar da ta kai ta. So ɗaya waya ta yi ƙara aka ɗauka. Bayan sun gaisa Amina ta ce, ya nake jinki kamar kina da damuwa ne, uwar Sadiku? Sai da ta share ƙwallo da take kwarmin idanunta sannan ta amsa. Ba za ki gane ba ƙawata, wallahi ina cikin damuwa. Abban Sadiq ne wai zai yi aure. Da mamaki ta amsa ta, ikon Allah, namiji ɗan babansa. Yanzu ashe dama bayan waccan magana mutumin nan ba haƙura yi ba? Wallahi ko ni ma na ɗauka ya haƙura. Amma yau da safen nan yake gaya min, har da wani ce min wai mai ilimi mai hankali. Ki ji ɗan rainin hankali. Wallahi kuwa ƙawata, na ma rasa abin yi. To ai ba wani abu ba ne, ke ma kin san Abban Sadiku ba zai baki matsala ba. Duk da dai maza ba su da tabbas. Sai ka gama shan wahalarsu da sun samu duniya, sai su auro wata su ce ita ce za ta more. Ƙawata, ni kawai na fi son yadda aka fasa wancan, wannan ma a fasa gaskiya. Na san idan aka fasa wannan, ba lallai ya ƙara ɗauko wata ba, tunda kin ga kullum girma yake yi shi ma. Haka ne kam. To ai sai ki kira malam ki ji ko zai iya taimakawa, tunda shi yayi wancan aikin. Idan kuma ya gagare shi, akwai wani malami a garin Babura, sai mu sa rana mu je. Ta yi ɗan murmushi a karo na farko tun lokacin da Abban Sadiq ya mata magana ƙara aure. Sai ka yi sallama da Hajiya Amina. Tana tsinke wayar kuma ta kira Malam Hatimu mai almajirai, ta sanar da shi abin da take so. Bayan malam ya gama jin duk bayaninta, ya yi gyaran murya ce, to Hajiya za a yi aiki, kuma insha Allahu yanzu kan babban aiki za a yi. Sai ki yi ƙoƙari zuwa gobe ki sanar da mu lokacin da za a ɗaura auren, don mu san lokacin da muke da shi, kada mu ɓata lokaci. Sai kai sallama da alƙawarin za ta kira shi gobe ta sanar da shi lokacin da ya saura kafin auren. Haka Hajiya Zara'u uwar Sadiku ta ƙarasa wunin ranar nan cikin damuwa. Da yanda ya dawo gidan daga wajen aiki take tunanin ta yadda za ta tambaye shi yaushe ne ranar auren nasa. Ta kasa nutsuwa, ta jeranta kalamanta yadda ba zai iya karanta damuwarta ba. Har dare ba ta samu wannan damar ba. Ya gama cin abincinsa, ya zauna a falon sama ya kallon TV, daga baya kuma ya koma ɗakinsa. Yana zaune a kan gadonsa ya miƙe ƙafa yana aikin kwamfutarsa, ta shiga ɗakin sanye da kayan bacci. Bayan ya amsa sallama, ta ƙarasa ta kwanta a gefensa. Ta ce har yanzu dai aikin bai ƙare ba yallaɓai. Ya kalle ta yana murmushi. Saura kaɗan madam. In zo ne ana nema na? Ta yi ‘yar gajeriyar dariya. A'a, gama a hankali abinka. Ya mai da hankali kan kwamfuta ya ci gaba da aikinsa, yayin da ta muskuta ta gyara kwanciyarta. Jimawa kaɗan ta kira sunansa. Aban Sadiq. Ya kawar da idanunsa daga kwamfuta ya dube ta, alamar yana sauraron ta. Da haka ta ci gaba. Yaushe ne auren naka da kace za ka yi? Ba tare da ya bar aikin da yake ba, ya ce da sauran lokaci gaskiya, tunda kin ga ba mu gama daidaitawa ba tukunna. Ba zan iya sanin lokacin ba yanzu. Ta ji daɗin haka, don ta san hakan yana nufin tana da isasshen lokaci don ƙarasa nata shirye-shiryen. Ya ci gaba da aikinsa, ita kuma tana kwance. Jimawa kaɗan ta sake kiransa. Aban Sadiq. Ya kalle ta, sannan ya amsa. Ta gyara kwanciyarta ta tokare kanta da hannunta, ta bi shi da kallo, ta fara magana kamar tana nazarin kalmominta.
Da Allah me yasa kake son ka ƙara aure? Idan akwai wani abu da kake buƙata, ai gara ka yi min magana na gyara ko? Ya ajiye kwamfuta akan durowar gefen gado, ya ɗan matsa kusa da ita ya fara wasa da gashin kanta, wanda babu kitso, amma dai ta ɗaure shi guri ɗaya da ribon. Ya dube ta suka haɗa ido, sannan ce babu abin da nake buƙata, kuma ke ma babu abin da kika min. Kawai dai mun haɗu da Aisha ne, kuma tunda ina da damar auren mace huɗu, ai babu laifi dan na yi biyu ko? Amma kar ki damu, babu abin da zai shafi son da nake miki. Dan ni ɗin naki ne, ke kuma ɗin tawa ce. Kin ji? Ki kwantar da hankalinki. Ashe sunanta Aisha. Eh. Ta zame ta gyara kwanciyarta tana faɗin bari na kwanta, bacci nake ji. Ya ci gaba da aikinsa, yayin da ita kuma ta juya masa baya ta rufe ido da sunan bacci. Tunani kala-kala suna ta zarya a kwakwalwarta. Dan da abban Sadiq ya tabbatar mata da auren ba nan kusa ba ne, ta ɗan samu nutsuwa. Domin ta sanarwa Malam Hatimu, shi kuma ya mata alƙawarin za a yi mata wani babban aiki, wanda daga shi mai gidan nata ba zai sake aure ba har ƙarshen rayuwarsa. Da haka ta saki ranta tana ta harkarta kamar ba ta da wata damuwa. Kuma da bata je yayi zancen kayan aure ba, sai ta ƙara sakankan cewa aikin malam ne yake aiki. Wannan fa shine wayo ya san naƙi. Hausawa suka ce a bari ya huce shi yake kara rabon wani. Ga dukkan alamu dai wannan karan uwar Sadiku za a shake basilla. Koya za ta ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.